بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ci gaba da karatun littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah Ubangiji ya kara masa yarda. Kamar yadda aka sani, muna cikin ƙoƙarin amfana da abin da Allah ya nufe mu da amfana da shi daga kitabu Asraris Salat, wata littafi na huɗu kenan a cikin littafin wannan littafi mai albarka, littafin da yake magana akan sirrorin sallah. Muna magana akan yadda al-Imam Ghazali yake magana akan muhimmancin khushu' da yanda yake sharaɗi a cikin ibada, ko a ce ma shine rayuwan wannan sallar, wanda idan ba dan shi ba, watan kyautata fuskantar Allah da kasancewa tattara jam'iyyar bawa cikin nufan Allah subhanahu wata'ala da rashin gafala daga Allah subhanahu wata'ala zuwa wasu tunane-tunane na duniya ko zuwa wasu lamurra da suke koma bayan Allah subhanahu wata'ala. A faɗin al-Imam Ghazali, wannan shine ran ma sallah, da an rasa shi to sallan koya take gawa ce kawai a zahiri. Yace ruku'un nan da kake gani da sujada, watan bayan yayi magana akan tsayuwa, yace babu kokonto cewa abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi da su shine girmama Allah subhanahu wataala, domin idan ba don girmama Allah subhanahu wataala aka yi wannan ba, ruku'u da sujada ba, to da bawa zai iya kasancewa wato kawai ya zo ya tsaya a gaban wani gunki yana ruku sujada, yana dukawa gare shi, yana ɗagawa, alhali yana mai gafala daga wannan gunkin, hankalinsa ba tare da gunkin yake ba, zuciyarsa ba tare da gunkin yake ba, kuma a kira shi mai bautan gunki. Ya ce wannan ba zai yiwu ba, ko a ce mutum kawai ya tsaya gaban ga bango ko wani abu ko garo yana kallonsa ko yana dukawa a gabansa, amma bai nufe shi ba, hankalinsa ba a kansa yake ba, sannan kuma ya zama mai bauta ne ga wannan garo ɗin. Saboda haka ya ce idan ya fita daga kasancewansa ibada wanda aka nufi Allah, aka kyautata fuskantar Allah, ake ganawa da Allah, ake tattara hudur da jam'iyya cikin munajati da Allah subhanahu wata'ala, to ai kawai ba abin da zai rage in ba exercise ba. Saboda haka ruku'un da za a yi da ɗagowa da sujada sai ya zama ba ya da bambanci da kawai motsa jini da masu motsa jini suke yi ko masu sauran nau'o'in wato ibadu wanda ba a nufi Allah subhanahu wata'ala da su ba, sai ya zama kawai wahala ne a ciki wanda yake babu magza da ake nufi. Kuma inda don wannan ne, da Allah subhanahu wa ta'ala ba sai sanya sallah, da a ce wai don wannan kawai tsayuwan da dukawa da ɗagawa da motsa jini, da dan shi ne, to da sallah ba ta kai ta zama ita ce ginshikin addini ba. Da ba za a ce idan an barta har za a kashe mutum saboda barinta, akan tafsilin dai akwal ɗin malamai kamar yadda muka sani akan wannan matsalar, shin bari ne na juhud ko ba na juhud ba ne? Duk dai wanda ya bar sallah, kamar yadda muka sani, malamai sun tafi akan cewa hukuncinsa kamar yadda aka sani sanannen hukunci. Al-Imam al-Ghazali ya ce duka wannan girma da matsayi ba zai zama ya tattaru masalla ba idan ba domin abin da ke cikinta na fuskantar Allah subhanahu wataala da ganawa da Allah da tattara jam'iyya cikin munajati da Allah subhanahu wataala ba, da ba dalilin kaddamar da ita akan waɗancan ibadu. Ya ce kai ba ma dalilin kaddamar da ita har akan abin da ake bayarwa na fansa na dabbobi ko yankan layya ko hadaya da sauransu, saboda waɗannan akwai nau'i na mutum ya fitar da abin da ran shi yake so na dukiyansa dan Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar da shi. To kaga abu ne wanda yana da wahala akan zuciya, to ko da wannan ma zai iya fi. To amma sai gashi karara Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma akan irin waɗannan yankan da ake bayarwa: lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wataala ya gaya mana Allah baya buƙatuwa zuwa ga nama da jini, abin da Allah yake so daga wajenku shine jin tsoron Allah. Saboda haka idan har a yanka wanda bayyananne ne manufansa ana buƙatan a ci naman a amfana da shi, a ga yanan Allah subhanahu wataala ya gaya mana: wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Kaga ya gaya mana dan ma dama a ci naman Daga ciki a bayar da ga mabukata da sauran al'umma. Amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ce shi ba abin da yake nema daga ciki shine wannan naman da kuke ci, a abin da yake nema jin tsoron Allah. To balle sallah wadda take ibada ce ta ta'abbud, Allah subhanahu wataala watan ba wani abin da ake fahimta daga ciki na dalilin yin waɗannan motsin da ake yi a ciki sai biyayya ga Allah subhanahu wataala, dan ya ce a yi ake yi. Don haka kaga ta fi cancanta ta zama an nufi Allah subhanahu wata'ala zalla da ita, an tattara himma cikin fuskantar Allah subhanahu wata'ala a cikin abin da ake yi na sallah. Musamman kuma dan adam baya da wata buƙata na duniya da yake da ita a cikin wannan ibadan da yake na sallah in ban da fuskantar Allah subhanahu wata'ala. Don haka sharaɗin hadartan zuciya tare da Allah subhanahu wata'ala daga farkon sallah zuwa ƙarshen sallah, kamar yadda al-Imam al-Ghazali yake nuni zuwa gare shi, wajibi ne don mutum ya sami cikan ma'anan sallah da kuma sami ma'anan da ake nufi na tsayar da sallah wanda Allah subhanahu wata'ala ya umarni, ba zuwa da ita kawai ta hanyar motsa jini ko motsa a gaɓaɓu domin ƙaddamarwa ba. Allah subhanahu wataala yana neman tsayar da sallah ne, kuma yana neman tsayar da sallah ne don tuna Allah subhanahu wataala, wato sallan gaba ɗayanta a tsaida ta don kasancewanta ta zama abin da take tunatar da bawa Allah. Wa aqimis salata li dhikri, ka tsaida sallah domin tunatar da ambatan Allah, domin ambatan Allah tare da gafala daga Allah subhanahu wataala yana cikin mafi munin ayyuka, kamar yadda al-Imam Ghazali ya kaddamar. Har ma ta wata fuska za a iya cewa gara rashin ambato akan ambato tare da gafala daga abin da ake ambata. Imam Ghazali ya ce to kada kuma wannan maganan ya sa a fara tunanin shin muna nufin sallah ta ɓaci ne idan ba a sami wannan hudurin zuciyan daga farkonta zuwa ƙarshe ba? Ya ce to a wajen malaman fiqihu kam sallah ba ta ɓaci ba, domin malaman fiqihu kamar yadda aka yi ta ƙaddamarwa, sallah ba ta ɓaci sai idan wani abu da mutane za su iya gani, wa abubuwa da ake hukunci da su na zahiri banda niyya da suka sharɗanta ta a farko. To sauran abubuwan duk da suke sa a ce sallah ta ɓaci abubuwa ne wanda suke da alaƙa da abin da wani zai iya gani ko zai iya riska daga bawa. Amma ayyukan zuciya na ita kyautata fuskantanta da Allah da kyautata nufanta da Allah, to wannan baya cikin abubuwan da ilimin fiqhu, kamar dai yadda aka yi ta faɗa, ya mai da hankali ya muhimmanta shi. Ko da yake duk da haka a cikin wannan ɗin ba an sami daga cikin malaman fiqhu ɗin, daga cikin malamai wato na fiqhu, wanda suka nuni da cewa shi kan shi wato a kyautata fuskantar Allah ya zama tun farkon sallah har a idar da sallah ana fuskantar Allah subhanahu wata'ala sharaɗi ne a cikin sallah ɗin, kamar yadda al-Imam al-Ghazali ya ambata daga Bishr ibn al-Harith, ya ce Abu Talib al-Makki ya kawo daga Bishr ibn al-Harith daga wato riwaya daga Sufyan al-Thawri, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa mutumin da bai sami khushu'i ba, man lam yakhsha fasadat salatuhu, mutumin da bai sami khushu'i ba, wato bai sami tattara himmarsa da tsoron Allah cikakke da nufan Allah subhanahu wata'ala a cikin sallah ba, to sallansa ta ɓaci. Yace Al-Hasan al-Basri an ruwaita daga gare shi, shi ma yana cewa kullu salatin lam yahdur fiha al-qalbu fahiya ila al-uqubati asra. Duk sallan da zuciya bai zama yana cikin huduri tare da Allah subhanahu wata'ala ba, to ta fi cancanta ta zama dalilin ukuban Allah subhanahu wata'ala, Allah Ubangiji ya kare mu, ba dalilin samun rahman Allah da yardan shi ba. Kuma mun gabatar cewa an ruwaita daga Sayyidina Mu'az ibn Jabal cewa duk mutumin da ya san wanda yake damansa da wanda yake hagunsa, to kuma yana cikin sallah, to wannan sallar tasa ta ɓaci. Wato mutum yana sallah har ya san wane ne a hagunsa ko wane ne a damansa, to sallansa ta ɓace, saboda ya fita daga cikin munajati ta tattara jam'iyyarsa cikin munajati da Allah subhanahu wata'ala zuwa al'akwan, wanda yake kuma ba abin da ake nufi da sallah ba kenan, kamar yadda da al-Imam Ghazali ke ta mana bayani, Allah ya saka masa da alkhairi. Yace an kuma ruwaita a hadisi wanda aka yi isnadinsa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sani hadisin Abu Dawud ne da Nasa'i da Ibn Hibban da sauransu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa mutum zai yi sallah, ba abin da ake rubuta mashi a cikin sallansa sai ɗaya bisa shidanta ko.
Ko ɗaya bisa gomanta ba rubuta masa komai a cikin sallansa sai gwargwadon abin da ya hankalta, watan himmarsa ta tattara, ya san abin da yake yi, ya tattara himmansa cikin Allah subhanahu wata'ala. Wannan yasa wasu daga cikin malamai suka ce ma an yi ijma'i cewa, kamar yadda Abdulwahid ibn Zaid ya faɗa, an yi ijma'i cewa a sallah karɓaɓɓiya ita ce sallan da bawa ya san abin da yake yi, watan ya tattara himmansa cikin Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sallah ɗin. To kaga idan har cewan al-Imam al-Ghazali za a tattara ire-iren waɗannan bayanan, to za ka iya samu ma ya zama wani wato mazhaba ne mai zaman kansa, ko a'a ma kila ya zama abin da malamai suka yi ijma'i a kai ne, cewan sallah ba za ta zama sallah ba sai himma ta tattaru cikin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sallan, ba kawai motsa jini da gaɓoɓi da tashi da zama ba. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.